Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fita rana kashi na 62. Suna nan zaune Wasimi ta fito sanye da hijabinta ta bar gidan. Wajen Bilti ta nufa, jin yau ba za ta iya daurewa ba. Har yamma ba ta dawo ba. Da kyar Bilti ta rarrashe ta ta koma gida. Don kafin ya san tana fitowa ba tare da izininsa ba, hakan ya ƙara jawo musu wani sabon rikici. Ta so ta kwana a nan amma Bilti ta ƙi, don sai da ta kai ta ƙofar gida ta shiga ciki sannan ta koma. A haka dai har Raziya ta yi galaba sa shi shan giya, ga yawon kulob. Sai ta ja shi su je su yi dare, wani lokacin ma can take barin shi ta tafiya ta wajen sai bai biya mata buƙatar ta. Haka zai zo Wasimi a bige, ta yi ta kuka tana addu'ar Allah ya yi mishi. Yau sati guda kenan yana zo mata a bige, kuma kullum abin gaba yake. Haka yasa take kulle shi a ɗaki ta hana shi fita, saboda ba ta son wani ya gan shi a haka mutuncinsa ya zube. Wani lokacin baya dawowa hayyacinsa sai ta bashi madara mai ɗumi ya sha, bacci ya ɗebe shi. Cikinta na neman shiga watansa na huɗu, ana saura kwana 7 a yi gagarumin taron karramawa da za a bawa Tahir a Abuja, yayin da Saif ke bibiyar komai da ke gudana a headquarter, kuma sun yi cuwa-cuwa da shi da iyayensa, shi ma an saka shi a cikin layin manyan likitoci wanda za su karɓi wannan karramawar. Ya gama shiryawa tsab, dan ranar zai kalli yadda mutuncin Tahir da aikin da yake takama da shi zai wargaje a idon duniya. Da shi da Razi sun gama shirya plan ɗinsu, tsabar yaudara har ya je ya siyo mata kayan fitar biki, a kan satin nan za su gama da kes ɗin Tahir, a bashi karramawa sannan ya aure ta. Sai dai san bata san Wasime yake wannan tanadin ba. Ranar Monday da yamma Wasime na zaune a falo, sai murƙususu take don bata jin daɗin jikinta. Can sai ga Raziya ta fito tana saukowa daga matattakala, fuskar ta sharɓe-sharɓe da hawaye. Kallo ɗaya Wasime ta yi mata ta kawar da kai, amma sai ta zo ta zube a jikinta ta fara lallaɓata, wai ta je kemis ta siya mata magani cikinta na ciwo. Yadda take juye-juye tana kuka sai Wasime ta ji tausayinta, ta amshi kuɗin ta fita. Ganin hadari ya haɗo ya sa ta ɗauki motarta don ta yi sauri ta dawo kafin ruwa ya sako. Da fitar ta ko bata nisa ba aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. A haka dai ta samu ta siyi maganin. Bata sani ba ashe Raziya ta yanke wata waya a cikin motar, da idan aka kashe motar ba za ta ƙara tashi ba sai an mai da wayar. Don haka ta yi ta motar ta tashi ga ruwa, amma motar nan ta ƙi tashi. Dole ta yi zamanta a cikin motar, tana jira idan ruwa ya ɗan tsagaita ta nemi abin hawa kawai ta koma gida. Ƙarfe 7 saura Tahir ya dawo gidan a gajiye, ransa a ɓace. Saboda yau ya yi operation sosai, amma duk bai ci nasara ba. Kusan duk aikin da ya sai da ya kuskure, abin da bai saba ba. Tsabar haushi bai ma jira ruwan ya tsagaita ba ya dawo gida cikin ruwan haka. Yanayin da ya shigo da shi na ɓacin rai ne ya daɗa ƙara wa Raziya ƙarfin gwiwa na ɗora shiryayyen makircin da ta ƙulla akan Wasimi. Bai ko je ɗakin shi bai tarar da ita a falo. A nan ya zauna ya ce ta kawo masa ruwa ya sha. Maimakon ta je firij ta ɗauko, sai da ta je ɗaki ta yi tsafinta, ta dawo masa da kwalbar giya da ƙanƙara a cikin glass cup, ta zuba masa ta miƙa masa ya fara sha. Ita kuma ta yi tsaye a kansa. Sai ya ɗan kalle ta ce ya akai. Cike da shagwaba ta ce babu. Ok, akwai abinci a gidan nan? Ina jin yunwa. Kira ta ta kama abinci. Ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce sweetheart ai ba ta nan. Ta fita yawonta da ta saba. Dama kana fita ita ma take ficewa. Yau kuma sai na ga har ta kai dare. Shine na ce ko lafiya? Ka ganni nan nima neman layinta nake ta yi, amma duk a kashe. Ta fita ta bar mutane da yunwa. Me? Wai kina nufin yarinyar nan ba ta gidan nan? Ba ta nan. Ai ba ta son zama. In ta dawo ma ka tambaye ta zaka ji gaskiya. Dan ni ban san inda take zuwa ba. Amma mai gadin ka ya sani, saboda shine munafikin da ke bata lasisin fita, tunda har a mota ake kawo ta ƙofar gidan nan. Bai san san da ya miƙe tsaye ba, take kishi ya rufe mai ido. Ya yi waje da sauri, Raziya ta tuntsire da dariya, dan ta san yana cikin maye kan tuna Wasimi matarsa ce, shi yasa ma ta bashi ya sha, dan ya tuna da auren su ya Wasimi rashin mutunci, kamar da yadda suka shirya komai. Har ya isa bakin gate ruwa na dukan shi, ya samu Malam Jafaru rai a ɓace yake tambayarsa akan abubuwan da Raziya ta faɗa mai. Mai gadi na ƙoƙarin yin magana sai Raziya ta fito, da sauri ta katse shi ta ce ƙarya ne. Maimakon kuma ta maimaita abin da ta faɗa Tahir a cikin gida, sai ta alakanta zancen da yawan fitar da Wasimi take zuwa gidan Bilti a duk lokacin da suka yi mata wani abu a gidan. Da haka ta ɗaure mai gadi ya rasa ta cewa. Ran Tahir ya ƙara ɓaci, yana jin gaskiya Razi take gaya masa, kuma Malam Jafar yana neman ɓoyewa. Shi kansa rannan ya sha balbalin masifa. A ɓangaren Wasime kuwa tana zaune a cikin mota tana jiran ruwa ya sauƙi ta samu abin hawa, sai ta ji ana ƙwanƙwasa gilas ɗin motar.
Ko da ta ɗago bata wani gani da kyau ba saboda ƙarfin ruwan. Da haka ta kunna hasken motar. Ga mamakinta sai ta ga Saif tsaye da lema yana karkaɗa hannunsa. A ransa yana jin daɗin aikin Razi ya yi kyau da ta bashi kwatancen inda Wasimi take. Ƙirjinta ne wani buga, ta kalle shi tana ɗaure fuska. Beauty, me kike a nan? Lafiya kuwa? Banza ta yi mishi, don ta san bai isa ya mata komai ba tunda mota a rufe take. Ashe ya zo da mukulli na musamman, irin wanda barayi ke amfani da shi. Sai ji ta ya buɗe motar ta waje. Tsoro ya kama ta, ta matsa a firgice za ta yi ihu. Ya yi saurin katse ta da faɗin, "No, no, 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 na rantse ban zo nan don in cutar da ke ba. Ki yi haƙuri don Allah, na riga na gane kuskure na. Ki yafe min abin da na miki ran nan, wallahi sharrin sheɗan ne. Ki tambayi mijinki, na roƙe shi gafara abin da na miki. Ban kyauta ba gaskiya, don Allah ke ma ki yafe min." Har yanzu dai a firgice take. Muryar tana rawa cikin ihu ta ce, "Don Allah ni ka ƙyale ni. Ta ya ma ka iya buɗe min mota? Don Allah ka tafi, ni ba na so." "Oke, naji, naji. Amma me kike yi a nan? Bai kamata ki tsaya a nan wajen ke kaɗai ba. Ina Tahir?" Yanzu ma shiru ta masa. "Idan tsoron tuƙi kike yi a cikin ruwa, ko in kai ki gida." Murya ciki ciki ta ce, "Bar shi, na gode, na san hanya." Ganin zai matsa mata ta ɗauki ledan maganin ta sauka ta ɗaya gefen. Dama ba wani nisa ta da gida ba. Ruwan ne da yake sauka da ƙarfi yasa bata yi tunanin ta taka a ƙasa ba, saboda matsalar asmarta ga kuma ƙaramin ciki. Yanzu kuma sai ya tsorata ta, tana jin ba za ta iya zama ba, kar ya ce zai sace ta. Ba ta san daga ina ƙarfi ya zo mata ba, dan ji take kawai za ta iya yin komai don ta bar kusa da shi. Ta fara taka da ƙafa za ta bi layin unguwarsu. Yana ganin haka ya juya ya shiga motarsa, suka fara musayar text da Razi, yana bin Wasimi a hankali. Ita ko sai sauri take, hijabinta duk ya jiƙe tana rawar ɗari. Tana zuwa gaban gate ɗinsa sai biya iso da motarsa ya fakin a bayanta. Kamanta ankara Tahir ya fito, Raziya da Malam Jafaru biye a bayan shi. Gabanta ta ji ya faɗi, don babu shakka ta san ita ake nema. Rai a ɓace Tahir ya ce, "Daga ina kike?" Muryar tana rawa saboda sanyi da tsoron yanayin yadda ya mata tambayar. Ta ce, "Anti Raziya ce ta aike ni siyan magani." Kamun ta rufe baki sai biya fito yana tunkaro su. Take kishi ya rufe wa Tahir ido, jikin shi ya fara rawa. Ya ko ɗauke Wasimi da wani irin wawan mari, sannan ya fusgo ta suka cikin gida yana faɗin, "Wuce mu je." Wasimi bata san sanda ta watsa da ledan maganin a ƙasa ba tsabar tsoro. Suna shiga falo ya watsa da ita akan kujera. Jikin shi na ɓari, idanunsa sun yi ja. Cikin daka mata tsawa ya ce, "Daga ina kika fito? Kuma kar ki kuskura ki min ƙarya." Bai jira amsa ta bai ci gaba da faɗin, "Dama fita kike yi duk sanda kika ga dama? Saboda kin raina aure na da yake kanki?" Cikin matsanancin kuka da tsoro ta ce, "Wallahi yayi aike na tai. Kuma ai kai kace ina mata duk abin da ta saka ni. Ita ce fa ta aike ni chemist." Kwata-kwata ya hana ta magana, yanzu ma daka mata tsawa ya kuma yi. "Ki min shiru kafin in tattaka ki a nan wajen. Ni za ki wa ƙarya? Ki gaya min gaskiya, da uban waye kika fita? Ina kike zuwa ba tare da sani na ba?" Yanzu kam ranta ya ɓaci sosai jin irin zargin da yake mata. Da haka arzike cikin ihu ta mayar masa magana. "Ni ba na fita da kowa yaya, wajen Bilti kawai nake zuwa, kuma ai ba na kaiwa dare nake dawowa. Yau kuma Anti Raziya ce ta aike ni." "Ƙarya kike yi, ba Raziya ce ta tona asirinki ba? Inda aikenki ta ai za ta gaya min cewar aikenki ta yi. Ko ba ƙarya ta yi ba, tun da gashi na a gabana aka kawo ki a mota." Tsabar ɓacin rai bata iya ce masa komai ba, sai ta girgiza kai cikin matsanancin kuka. "Yaya, wallahi sharri ta min. Yaya, me yasa zaka furta min haka bayan ka san bani da wani saurayi? Yaya, Saif ne ya biyo ni, kuma ban kula shi ba. Sannan da kafata na dawo gidan nan saboda motar ta lalace a bakin shagon." Bayanin duniya nan ta yi masa, amma bai fahimce ta ba sai ma ya ja ta har waje. A can waje ko Malam Jafar ne ya laɓe yana kallon Razi da Saif suna ta wasu maganganu, har da rungume-rungumen juna. Abin ya bashi mamaki sosai, shi dai bai ce komai ba har ta zo ta wuce ciki. Tana shigowa Tahir na watso Wasimi waje yana faɗin, "Ki je, ki je ki same shi, ba na son na ƙara ganin fuskar ki. Ku je duk inda za ku je." Ita ma Wasimi sai ta zuciya ta fice a gidan, sai dai bata je ko ina ba, ta yi tsawota a nan gindin bishiya ruwa na dukanta. Kuka take sosai mai tsima zuciya. Malam Jafar ya yi matuƙar jin tausayinta, don ko zama bai iya yi ba. Tana nan tsaye sai ga sai biya da motarsa. Don lissafin shi yanzu Wasimi ta fara jin tsanar Tahir mai yawa a ranta, ko da ko ya dawo hankalinsa. Ya yi fakin a gabanta yana tambaya ta me ya faru ya ganta a waje. Sai dai bata amsa shi ba. Da ya dame ta da magana ma sai ga kamar ƙara harzuƙa ta yake. Cikin zafi ta yi masa ihu, "Ni kai tafiyar ka karɓi da ni, babu ruwanka da rayuwar aure na." Da masifa shi ma ya mayar mata irin ya nuna mata ya damu da ita ɗin nan. "Yana wulaƙanta kin Wasime, ashe baki da hankali? Kina tsaya namiji yana wulaƙanta ki? To.
To wallahi ni ba zan sa ido ina kallon shi yana miki duk abin da ya ga dama ba. Ke ce ai ba kya ji. Sai da na gargaɗe ki Wasimi. Na gaya miki Tayar ɗan iska ne. Yana da ɓoyayyen halin da baki san shi da shi ba. Ni fa babban abokin shi ne. Na san Tayar ciki da bai. Jikinki kawai yake nema. Gashi nan kuma ya samu ya kawo miki karuwa matarsa har cikin gida suna gana miki azaba. In dai da gaske yana son ki, me yasa zai je ya auro miki wayayya fara kalar shi? Na faɗa miki dama amfani kawai zai yi da ke yar. Me zai yi da ke? To ko ni ɗin nan ma ya sha gaya min cewar ke ba kalarsa bace, ba zai auri 'yar ƙauye ƙazama irin ki ba. Ni fa dama na so na ƙwace ki ne daga sharrinsa, amma sai na dawo ni ne mugun. Yana ta haɗa ni da ke faɗa don kar na gaya miki gaskiya. Wasimi, Tayar ya cuce ki, bai dace da ke ba. Yanzu ki yi haƙuri ki tashi daga cikin ruwan nan mu je gidana ki huta. Kin ga kin jiƙe. Mu je kar ciwon ki ya tashi. Duk da maganganunsa sun shige zuciyarta sun dagula mata lissafi, amma ba shi yasa ta kula shi ba. Ta ɗauke kai cikin fushi, ta kama hanya za ta tafi inda bata ma sani ba. Sai dai bata yi nisa ba ta zube a ƙasa ta suma saboda ciwonta da ya tashi. Sai ko bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tattaro ta ya jefa ta a motarsa, ya wuce tare da ita zuwa guest house ɗin shi. A kan makeken gadonsa na alfarma ya ajiye ta, ya ɗauki waya ya kira ɗaya daga cikin masu tsaronsa, ya ce yana buƙatar inhaler yanzu yanzun nan. Lokacin ƙarfe 10 na dare, yana tsaye a kanta yana kallonta, zuciyarsa kamar za ta fashe don murna. Ganin duk wani plan ɗinsa yana tafiya babu gargada. In har ya samu haɗin kan Wasimi a yau ɗin nan, to abu na gaba shine zub da kima da mutuncin Tahir, shi kenan kuma ya gama da shi. Sai ya fashe da wata mahaukaciyar dariya. Ana kawo masa inhaler ya bata taimakon gaggawa, ta zuƙa ta ɗan farfaɗo. Yana so ta cire jiƙaƙƙun kayanta, amma baya son ya gaya mata magana da za su yi faɗa yanzu. Sai kawai ya ƙyale ta da su yayin da bacci ya kwashe ta. A fannin Tahir kuwa, suna shiga cikin gida yau ma Raziya ta fara ƙoƙarin gwada sa'arta ko Allah zai taimake ta su yi wani abu. Dan sosai take sha'awar Tahir, saboda shi kyakkyawan namiji ne, yana da stamina da duk wadda ta ɗora idanunta akan shi za ta ji sha'awarsa. Sai dai yau ma haka ta gaji bai tashi ba, gashi hankalinta ya ƙololuwa wajen tashi. Can dare Tahir ya farka mata da zazzaɓi sosai yana neman matarsa, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ko ina a gidan ya burkita, ƙarfe 2:30 na dare yana ihun sunan Wasimi a gidan. Haka ta yi ta bin shi da gigin bacci, tana ji tana gani baccin da bata yi ba kenan. A fannin Wasimi kuwa, da asubar fara ta farka tana jin kanta garau, amma ganin kayansa a barbaje a ƙasa ya sa ta jin mummunan bugun zuciya. Ta duba jikinta ta ga komanta na nan normal har da hijabinta. Motsi da sautin murya ta jiyo a bayan ɗakin shi. A saɗaɗe ta sauko daga kan gado ta leƙa shi, sai ta gan shi daga shi sai gajeren wando. Ya shagala yana ta shan giya yana ɗebar hayaƙin taba. Ya saka wayarsa a handsfree suna hira da abokinsa Khalid. Khalid yana ta kuranta shi kan nasarar da ya yi akan Tahir, wanda shi kansa Khalid ɗin ya sha mamakin faruwar wannan abin. Da yake Wasime na bacci lokacin da yake gaya wa Khalid abin da suka yi ma Tahir, shi yasa ko da ta farka bata tsinci komai ba. Sai dai ta ji yadda yake gaya ma Khalid manufarsa a kanta, na cewar yau jikinta yake so. Ya san idan suka yi yau sau ɗaya, shikenan za ta mance da mijinta. Ta fito daga gidan shi ta zo ta aure shi. Tunda ya ga alamar son Tahir ya rufe mata ido, ba za ta fito gidansa da sauƙi ba. Wasu irin mummunan maganganun batsa suke yi, don duk tunanin shi ta yi nisa a cikin baccinta. Khalid ya ce, amma fa guy ɗin nan baka da sauƙi. Da ciki a jikinta zaka neme ta? Sai biye kuma ɗura giyarsa yana faɗin, tunda ban samu budurcinta ba ai zan samu wannan. Shi ma zai zama na musamman ne. Ka san dai duk iskanci na ban taɓa neman mata aure ba ko? Yanzu kam Wasime ɗauke numfashi ta yi. Cikin sanda ta koma da baya da baya, ko takalminta bata tsaya ɗauka ba ta fice daga ɗakin. Ta bi ƙofar baya inda baya kulliya ta shiga gadin, ta wuce bakin gate tana ta zuba sauri da faɗuwar gaba. Lokacin ana neman ƙarfe 5:05 na asuba. Mai gadi ya buɗe gate sun je masallacin ƙofar gidan yin sallah. Ko kula security da ke tsaye a wajen bata yi ba, ta buɗe ƙaramin gate ɗin ta fita. Da dai ta tabbata ta fito waje sosai, sai ta falfala da gudu ta yi hanyar bakin titi. A irin gudun da ta ci gaba ɗaya ta sadaukar cewar cikin jikinta ya samu matsala. Sai dai cikin ikon Allah babu abin da ya same ta, har ta yi nisa. Sannan ta sami mai napep irin masu fitowa da sassafen nan, ta ce za ta bashi 1,000 ya sauri ya kai ta gida. Ƙarfe 5:30 ta shigo gida, ta yi sauri ta nufi ɗakinta, ta ɗauko kuɗi ta ba mai napep ɗin, ta wuce ta yi wanka, ta yi sallah, ta kwanta akan gado tana fashewa da wani irin kuka da bata san ta ina ya fito mata ba. Ko da sai bai waiga ya gabata nan ya yi fashe-fashen kwalabe da zage-zage. Haka ya fita bakin gate ba a hayyacinsa ba, ya zazzage securities ɗinsa, musamman ma wanda ya ce ya ganta lokacin da ta fita. Sai biya ji bakin cikin hakan ba ɗan kaɗan ba. Ya san tabbas yau ne ranar samun nasararsa akan Wasimi, amma komai ya lalace. Sannan daga bayanan securities ɗinsa, jikin shi na bashi ƙila ta ji wayar da ya yi. Niyyar shi yau ko bata amince masa cikin sauƙi ba, Sai ya yi mata da ƙarfi, in ya so kowa ya ji cewar ya neme ta da cikin wani a jikinta, sai auren nata ya mutu da hujja. Idan hakan ta faru, ya san ko iyayensa ma za su iya aura masa ita ko ta halin ƙaƙa ne. A fusace sai bai koma cikin ɗakinsa ya kira wayar Razi. Sai da ta fito waje ta amsa wayar, ya sanar da ita abin da ya faru. Take ta kitsa mishi wani makirci da ya mishi daɗi. Shaf shaf ya yi wanka ya saka kaya, dama sallah asuba ma ba a maganarta. Ya fito ya nufi gidan Tahir kamar yadda ta umarce shi. Daga waje ya tsaya ya tura mata text ya iso. Ta kalli Tahir da ke gefenta a takure cikin damuwar bai gama tasa ba. Ta kyaɓe baki tana sakin murmushin mugunta. Ta matso kusa da shi cikin salon makirci ta ce, "Sweetheart, ka yi haƙuri, duk inda ta je ma ai za ta dawo. Ka kwantar da hankalinka. Matar taka ce, sai haƙuri. Ba fa son ka take ba, kar ka je ka kashe kanka a banza a kanta." Bai ce mata komai ba har ta tashi ta fice. Ta je falo ta ɗebo ƙanƙara ta zuba giya mai yawa a kofi. Ta kawo mishi waya sha zai ji sauƙin damuwarsa. Tahir yana ƙi yana turewa, amma haka ta tura masa a dole ya sha. Sai da ta tabbatar ya sha, sannan ta tura masa text, ta ce ya shigo kawai, ta riga ta bashi giya ya sha. A gurguje ya sauko ya ƙwanƙwasa gate. Malam Jafar ya buɗe mishi, ya ce masa ya zo wajen mai gidan ne, shi likita ne. Har ma ya nuna masa ID card ɗinsa. Sai ya bashi ya shiga, ya dinga bin gidan da kallon banza yana jin wani irin kishi a ransa. Yadda Razi ta masa bayanin ɗakin Wasimi haka ya bi tiryan tiryan. Lokacin Wasimi ta kifa kai akan fulo tana kuka. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, shi yasa bata ji shigowarsa ba. Jin kamar inuwar mutum akan ta yasa ta miƙe a tsorace. Suka haɗa ido da Saib. Zai yi magana ta tsala wani irin ihu, ta ɗauki fulo tana nuna shi. "Ka fitar ma a ɗaki, mugu azzalumi macuci. Wai dama haka kake? Ka ce yayana ɗan iska ne, ashe kai ne babban jahili ɗan iska macuci? In ban da dabbaci ya ma za a ka kai ni gidanka don kai zina da ni? Da aure a kaina ga ciki, amma baka ji tsoron Allah ba kake yunkurin keta min haddi. Wallahi na tsane ka, la'ananne tsinanne, Allah ya tsine maka, ɗan iska kawai. Gara na zauna da mijina ya kashe ni da in yi mu'amala da mutum irin ka, azzalumi kawai. Na tsane ka, ka fice min daga ɗaki, munafiki." Yana so ya lallaɓa ta, sai dai jin yadda ta birkice masa dalilin maganganun da ta ji yana yi a waya, yasa ya fito mata da manufarsa gaba ɗaya. Cikin zare mata idanu ya ce, "Ki kira ni duk abin da kika ga dama, amma ba zan bar ki ba. Tunda baki bani jikinki a gidana ba, to za ki bani a gidan mijinki kuma akan gadon shi." Ya daka wata sufaye kan Wasimi, ita kuwa ta wawo fitilar gefen gado ta buga mishi a kai, har sai da wajen ya fidda jini. Bata ƙyale shi haka ba, ta nannaɗe igiyar fitila a wuyan shi ta riƙa kifa masa mari iyaka ƙarfinta, cike da zafin zuciya da ruɗani. Kamin ya warware daga layin abin da ta buga masa a kai da marin da ya sha, ta sauka daga kan gadon za ta fita daga ɗakin, sai ga Tayar da Raziya sun shigo. Wani sabon rikici ne ya kaure a wajen. Sai ya ce ya dawo da ita gida ne don a wajen shi ta kwana, yayin da Wasimi take ƙoƙarin kare kanta. Bayanin duniya ta yi wa Tahir, amma bai ce mata komai ba, kuma bai yi wa Saif komai ba. Hakan ya sa Wasimi ta yi fushi ta fice daga gidan. Shi ma Tahir ya bi ta a baya. Dare gidan Profesa ta nufa, dan bata san ina za ta je da sassafen nan ta ji sanyi ba. So take gari ya dan washe ta gudu ta bar rayuwar Tahir. Kuma ko da bata tafi ba, to ba za ta zauna a waje guda da shi ba kullum yana zarginta. Tana shiga gidan ya bi bayanta, kusan a tare suka isa ɗakin, a tunaninta dukanta ma zai yi. Sai kawai ta ji ya finciko ta jikinsa, ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya, yana shan bakin nata kamar wani mayunwacin zaki. Bai jira komai ba ya sauke kayan jikinta, yanayinsa gaba ɗaya babu nutsuwa. Wasimi duk ta ɗauka ko so yake gwada ya tabbatar idan sai biye wani abu da ita, gaba ɗaya zuciyarta ta karye. Sai dai salon shi na yau zazzafa ne, wanda ya zo da matsanancin shauƙin son kasancewa da ita, sai wannan tunanin ya kau daga zuciyarta. Sai da ya samu nutsuwa suka faɗa kan gadon manne da juna suka yi bacci. Misalin 11 na safe Wasimi ta farka, jikinta duk ya sare, dan Tahir ya gama gajiyar da ita. Ta juya tana kallon shi, yadda ta ga yana bacci ta san ba farka yanzu ba ne. Da haka ta yi wanka ta saka kayanta mai kyau, sannan ta je ta dafa musu lafiyayyen abin karyawa. Yana farka ya yi wanka ya canza kaya, ya zo ya zauna ya ci abincin sosai. Kafin ta ɗauko ruwa mara sanyi ta dasi magana, sai ta samu har ya fice daga gidan ya bar ta ita kaɗai. Ita ma sai ta yi zamanta da niyyar ba za ta koma can gidan ba, sai dai in shi ya riƙa zuwa nan, amma ba za ta je ana cutar da ita a can ba. Bai wani daɗe ba ya dawo, ya ce mata su koma gida, ita kuma ta ƙi. Suna cikin haka Biltu ta shigo, saboda ta je can gidan an ce ba sa nan, shine ta zo nan. Biltu ta yi masa faɗa sosai, sannan ta ce su yi haƙuri da juna, Wasimi kuma ta koma ɗakin mijinta. Haka ta haƙura ta bi shi, yanda suka tara su sai sun fice daga gidan, dan a tunaninsu da wuya ne yau idan Tahir bai saki Wasimi ba.
Lallai fa, wannan shine hanta da jini. Anya su sai ba wahalar banza ko suke yi ba? Dan ban ga alamar rabuwar Tahir da Wasime ba. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.